Kada ku manta ku danna subscribe, sannan ku taɓa ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu da labaran Kannywood a kan lokaci. Ku ci gaba da kasancewa da Algaita Media. Jama'a, Assalamu alaikum. Sunana Saminu Suleiman, wanda ake kira da Saminu Algaita. Yau ma dai ni ne zan ci gaba da kasancewa tare da ku, inda zan karanto mana littafi mai suna Son Zuciya Ɓacinta. Littafin shahararriyar marubuciyar nan, wato Siddiƙa Habib Abba. Allah muna roƙonka, inda muka saka wannan littafi ka ba mu ikon gamawa lafiya. Ku ci gaba da kasancewa da Algaita Media. Idan ba ku manta ba, na tsaya ne inda nake ba ku labarin. Hakan ya sa malaman nasa suka gamsu da uzurinsa, inda daga bisani suka yi masa fatan alkhairi. Haka ya kasance a ɓangaren abokan Sadiq na ƙasashe daban-daban, suna ta alhinin rabuwarsu da Sadiq. Daga cikinsu ma har akwai masu yin kuka. Hakan ta sa shi ma suka karyar masa da zuciya. ‘Yan matan jami'ar su Sadiq kuwa watan tashin hankalinsu ne ya kama. Domin kuwa sun fi kowa alhinin rabuwa da Sadiq, duk da cewa ba kula su yake ba. Bayan Sadiq ya kammala haɗa kayansa, abokansa suka rako shi zuwa filin jirgin sama. Sadiq ya iso Najeriya da misalin ƙarfe 7 na safe. To daga nan ne muka tsaya, yanzu kuma insha Allahu za mu ci gaba. Ana idar da sallar asubahi, Alhaji Muhammad tare da Ankul Marwan suka fara shirin tafiya ɗauko Sadiq. Domin tuntuni Malam Audu direba ya kafe a cikin mota yana jiran fitowarsu. Kasancewar dukkanin wasu ma'aikata da suke aikin gidan gaba ɗayansu ɗaukacinsu kakkab murna suke yi da dawowar Sadiq. Bayan Ankul Marwan sun fito tare da shi da Alhaji Muhammad, suka shiga mota, Malam Audu direba da ya tuƙa su ya fita da su daga cikin gidan. Kai tsaye filin jirgin sama suka zarce, suna zuwa suka tarar da jirgin su Sadiq ya sauka. Samun guri suka yi suka zazzauna suna jiran fitowar Sadiq daga wurin sikirinin. Zuwa wani tsawon lokaci suka ɗauka suna jiran Sadiq ɗin, amma sai suka ga mutane suna ta fitowa daga ciki. Amma ba su samu ganin Sadiq ya fito daga cikin wannan guri na tantancewa ba. Nan da nan suka fara ɗaɗɗaga kawuna suna duddubawa, suka ga dai har yanzu kawo yanzu Sadiq bai fito ba. Rashin ganin Sadiq abin ya yi matuƙar ɗaure masu kai sosai. Mamaki mugun kama su. Hakan ta sa dolensu suka fara tambayar ma'aikatan. Daga nan ne wani ma'aikaci ya tabbatar musu da cewa ai kowa ya kammala sikirinin, babu wani mutum da ya rage a ciki wanda bai yi sikirinin ba. Tabbas sun gama sallamar kowa. Hakika sun yi matuƙar razana sosai, dukkaninsu kowanne ya fara haɗa gumi. Suna tsaye cikin wannan yanayi ne can daga baya sai suka ji ta bayansu an rungume su ana ta famar ihu. Juyawa suka yi cike da mamaki, inda suka rungume Sadiq suna ta famar murna. Sadiq ya yi wani irin tsalle tare da faɗin, "Yes, sai ni Abubakar Sadiq, mai baba guda biyu, baban kowa guda ɗaya ne a duniya, amma ni kaɗai nake da baba guda biyu." Ankul Marwan ya dafe ƙirjinsa tare da faɗin, "Amma gaskiya wannan yaro ka iya shan mata, shin ina ka ɓuya ne ba mu ganka ba, ta ina ka ɓullo haka ba tare da mun ganka ba?" Sadiq ya wani murmushi tare da taɓa fesin kaf ɗin da take kansa, inda ya ci gaba da magana ya ce masu, "Ankul, ai wannan fesin kaf ɗin na sa na rufe fuskata, shi yasa har na zo na wuce ku ba ku ganni ba. Tahowa ne cikin sanda ina ta samsam kuma ta gaban ku na wuce, don ina buƙatar in zolaye ku, kuma Allah ya taimake ni har na wuce ba ku samu ganina ba." Alhaji Muhammad ya sa hannu ya dafa kafaɗar Sadiq tare da faɗin, "Babana, har yanzu ba a gama hankali ba ko?" Alhaji Muhammad ya ci gaba da magana inda yake ce masa, "Mu fa iyayenka ne, Amma ka mayar da mu kakanninka ko? Sadiq ya dariya tare da faɗin, "Ai tun da kakannin nawa sun mutu, to yanzu ba ni da wasu kakanni, ku ne kakannin nawa." Uncle Marwan ne ya dubi Alhaji Muhammad ya ce masa, "Ayaya, barewa ma a daji da ɗanta take wasa." Dukkaninsu suka kalli junansu suka ƙyalƙyale da dariya. Uncle Marwan ya kalli Sadiq a natse tare da faɗin, "Ɗana, congratulations. Ina maka fatan Allah ya sa maka albarka. Kuma mun gode wa Allah da ya sa kai karatunka lafiya ka gama lafiya, ba tare da ka sami wata tangarɗa ba ko matsala." Sadiq ya yi wata ajiyar zuciya tare da faɗin, "Thank you, my proudly uncle. Ban sami matsala komai ba, sai dai gaskiya na sha baƙar wahala, domin gaskiyar magana karatun likita, it is not easy." Sadiq ya sake jaddadawa cikin kakkausar murya, "Akwai wuya fa sosai." Amsa masa Uncle Marwan ya yi tare da faɗin, "Gaskiya ne Sadiq. Ai kowane karatu ma da kake ganinsa akwai wahala. Shi yasa nake jinjina maka saboda ba ƙaramin ƙoƙari kai ba." Suna cikin wannan tattaunawa tasu Alhaji Muhammad ya katse masa hanzari tare da sako bakinsa a cikin maganar, inda ya ce masa, "Dr. Sadiq kenan, to yanzu ka kammala karatun likita kamar yadda ka ci buri a rayuwarka, yanzu kuma menene abu na gaba?" Sadiq ya yi ajiyar zuciya tare da bawa mahaifin nasa amsa. "Abba, mu tafi gida tukunna shine abu na farko, domin na yi matuƙar gajiya wallahi. Ina buƙatar na je gida na huta kuma na ga Affan ɗina." Yana faɗin haka Alhaji Muhammad ya ba shi amsa da cewa, "Babu damuwa. Mu je gurin da ake aje motoci. Daga nan shi direba Malam Audu sai zo ya ɗauki kayan ya kawo su ya zuwa cikin mota." A daidai wannan lokaci suka rankaya ga baki ɗayansu inda suka nufi daidai gurin da ake aje motoci. Daidai lokacin da suka tasar ma gurin, Malam Audu direba ya hango su ya fara wangale baki tamkar gonar auduga. Daga nan ne Malam Audu ya fito daga cikin motar inda ya taho yana ta faman murna. Ya yi tamkar zai rungume Sadiq, sannan ya dakata ya ci gaba da faɗin, "Dakta, dakta." Malam Audu ya rufe maganar tasa tare da faɗin, "Allah ya sanya alkhairi." Wani farin ciki ne ya lulluɓe Sadiq sakamakon kyakkyawar alaƙar da take tsakaninsa da ma'aikatan gidan nasu. Kallonsa Sadiq ya yi ya ci gaba da magana shi ma cikin raha da farin ciki. Ya ce masa, "Mai Malam Audu, mai Malam Audu, Malam Audu mutumina. Kwana dubu, ka san na yi missing ɗinka Malam Audu. Malam Audu, ka san na yi missing ɗin tuƙinka sosai kuwa." Daɗi ya lulluɓe Malam Audu tare da ci gaba da magana Malam Audu ya ce, "Ni ma na yi kewar tuƙa ka. Ba ƙaramin daɗi nake ji ba in ga ina tuƙa ka Sadiq ɗina," in ji Malam Audu. Alhaji Muhammad ne ya katse wa Malam Audu maganar da yake yi, inda ya ce masa, "Malam Audu, yi sauri ka shiga ka ɗauko kayan Sadiq, mu zo mu tafi gida, saboda kada mutanen ƙauye su zo ba su same mu ba, domin tun jiya na aika da mota a je a taho da su, domin na san sammako za su yi, ka san tafiyar 'yan karkara." Malam Audu ya amsa da cewa to, inda ya tafi cikin sauri yana tafi yana kiran dakta, dakta, dakta. Ga dukkanin alamu Sadiq ba ƙaramin burge Malam Audu ya yi ba. Bayan Malam Audu ya kammala zuba jakunkunan Sadiq a cikin mota, sai suka nufo hanyar gida. Inda suka taho Sadiq ɗin yana ta zolayar iyayen nasa a cikin mota. Haka aka taho ana ta wasa ana ta dariya. Shi kuwa Sadiq a cikin zuciyarsa Allah Allah yake yi kawai a zo gida ya ga ummansa tare da Affan ɗinsa. Bayan tun a baya da Sadiq ya yi magana ba su tanka masa ba, don haka Sadiq bai da masaniya a dangane da wannan al'amari. Kwata-kwata shi a tunaninsa, Affan bacci yake yi, shi yasa bai biyo su ba, kasancewar sassafiya ce. A haka dai suka ci gaba da tafiya har suka ƙarasa gida. Bayan sun je gida, Malam Audu direba Gehon mai gadi ya fito cikin sauri inda ya buɗe masa gate ɗin suka shiga cikin gida da motar. A ɓangaren Hajiya Zara da Anti Halima kuwa, tunda suka je ƙaran hon ɗin motar, suka fito harabar gidan cikin sauri da murna. Domin kuwa ita Hajiya Zara, tun bayan tafiyar Sadiq ba ta ƙara yin tozali da fuskar ɗan nata ba.
Kasancewar gashi kuma mahaifinsa ya kafa dokar kada a tura masa hoto, kuma ba zai turo hotonsa ba domin kada ya tayar masu da hankali. A cewar mahaifin nasa, yin hakan na iya hana Sadiq ɗin karatu, kasancewar yadda mahaifin nasa ya ba karatun nasa muhimmanci. Wannan dalilin ne ya sa mahaifin nasa ya hana Hajiya Zara zuwa garin. Tun bayan tafiyar Sadiq, Hajiya Zara ba ta je garin ba. Shi ma Alhaji Muhammad sau ɗaya je garin, haka ma kasa daurewa yi shine abin da ya kai shi. Fitowar Sadiq ke da wuya ya tafi a guje inda ya je rungume Anti Halima da Hajiya Zara. Sadiq ya rungume iyayen nasa ne cikin ɗauki da farin ciki. Nan da nan suka rankaya suka shiga cikin gida. Zuwan suke da wuya sai ga ma'aikatan gidan sun fara yi tururuwa suna zuwa ganin Sadiq. Kasancewar su ma suna murna da dawowar Sadiq ɗin. Wani babban abin mamaki, mazansu da matansu, duk wanda ya gaida Sadiq sai Sadiq ya kira sunansa kafin ya amsa. Duk da irin jimawar da Sadiq ya yi, bai manta da sunan 'yan aikin gidan nasu ba. Sadiq yana shiga cikin falon gidan ya tarar da 'yan uwan mahaifinsa sun cika gidan tab, sannan kuma a gefe guda ga 'yan uwan mahaifiyarsa maza biyu mata biyu. Abin ya matuƙar ba wa Sadiq mamaki yadda ya ga gidan ya zama tamkar gidan biki. Muna sanar da ma'abota wannan tasha tamu ta Algaita Media, musamman ma waɗanda suke zaune a wannan tasha domin sashenmu na koyarwa na wayar hannu ko kuma na kwamfuta. To wannan sashe muna sanar muku da cewa zai dawo insha Allahu. Za mu ci gaba da saka muku wannan bidiyo a wannan tasha lokaci zuwa lokaci. Sai dai kuma ga masu buƙatar ci gaba da samun tutorial ɗin a koda yaushe, to sai su kasance tare da mu a tashar mu da muka ƙirƙire ta domin yin tutorial ɗin. Za mu saka muku link ɗinta a comment na farko a ƙarƙashin wannan bidiyo. Ku ci gaba da kasancewa da Algaita Media. Mun gode da goyon bayan da kuke bamu. To jama'a, duka-duka kuma a nan za mu dakata, sai kuma idan Allah ya kai mu jibi inda za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ku ci gaba da kasancewa da Algaita Media. Muna ƙara roƙonku da ku yi mana sharing da liking da kuma comment. Hakan zai ba mu ƙarfin gwiwar ci gaba da kawo wannan labari. Wannan kuma shine zai kawo ci gaban wannan tasha tamu. Mun gode da goyon bayan da kuke bamu.